Shugaba Muhammadu Buhari ne dai ya sanya wannan kuɗaɗe lokacin da yake shugaban ƙasa na mulkin soja a wancan lokaci da kuma yake tsohon janar na soja, kafin a wannan lokaci a sake bada wannan sanarwa. Alhaji Muhammad SK Shanije na ɗaya daga cikin masana tattalin arzikin ƙasa da kuma ya aiki a babban bankin Najeriya, ke bayyana irin fargaban da yake da shi game da sauyin waɗannan kuɗaɗe kamar haka.
Nasara ba za mu iya cewa za su yi nasara ko ba za, saboda mu a Najeriya dama mu ba policies ɗin ba ne. Za ka ga za a fito da policies masu kyau, but policies ɗin za a bi su ne a ingantar da su yadda ya kamata, saboda in aka yi shi bisa wani son rayu ne, to fa ba ya sa ba sai an shiga halin da ya fi wanda muke ciki. Dalilin da na faɗi haka, shi canja denomination kuma na ga kamar lokacin da suka ɗauka wani ƙaramin lokaci ne in ka haɗa da irin insecurity da muke da shi a wannan ƙaramin lokacin, da wanda suke lungu bankuna a karkara. Yanzu akwai wajaje da yawa da babu bankuna. In ka zo in ka duba kamar Maiduguri, waɗanda za su canja kuɗin su a Maiduguri mafi yawanci sai sun zo Maiduguri a jihar Borno. Kaga wannan ma ƙalubale ne. Central Bank su sake duba da kyau, amma ita fadar shugaban kasa wanda wannan abin ya lanka ya auye su. In ka duba Central Bank ai ta fitar da policies da yawa na kan kuɗi, wanda na imanin akwai wasu da yawa wanda mutane ma ba san menene ma abu ba yanzu.
To ko me 'yan Najeriya ke ci gaba da cewa ne game da sauyin launin waɗannan kuɗaɗe?
Sunana Hassan Jajiyaya. Wato a gaskiyar magana ba zancen rashin alfanu a cikin wannan al'amarin. Duk waɗannan masu ɓoye-ɓoyen kuɗaɗe a ramuka da ina ne da ina ne da duk inda dai suke ɓoyewa, su suka san inda suke ɓoyewa. Sau kaga za su iya fito da shi, jama'a su amfana da wannan kuɗin. Shi talaka daman ba damuwansa ba ne.
Abubakar Musa. Amma in dai don kuɗin da manyan suka ɓoye ne za a fito da shi, wanda in an fito za a kama, to zai zama mana mai amfani. Amma in dai don talaka ne, don talaka ya sha wahala ne, don Allah don Annabi su bar mu a kuɗin mu na da.
Sunana Malam Aliyu. To masha Allah, mun gode Allah. Ai dama muna roƙon Allah ya nuna mana irin wannan ranar da daɗewa. Ai talaka bai da damuwa wajen canja kuɗi. Ina ma ya ga kuɗin da zai canza. Inda abun yake ai su sun sani. To a je a kama mutum yau Najeriya ga siyasa ya zo ya yi ta ihu shine aka canja kuɗi. To mu alhamdulillah bana da shi, wancan bai da shi, talaka dan uwana bai da shi. Allah ya sa ma kowane shekara 10 a canja kuɗin.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya kenan ke bayyana ra'ayinsu game da wannan sauyin launin kuɗaɗe da aka ce za a yi a ranar 15 ga watan Disamban wannan shekara har zuwa ranar 31 ga watan Janairun 2023. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.